لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ai uwa masu albarka masu kallon wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, muna yi ma Allah subhanahu ta'ala godiya da yake sake haɗa mu a cikin wa'annan darussan da muke tunatar da juna dangane da tarihin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda idan Allah ya sare da yau sahabin da za mu yi bayani takaitacce akan rayuwarsa ko musuluncinsa da kuma kaɗan daga cikin rayuwarsa shine sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai suna Zaid ibn al-Haritha. Zaid ibn al-Haritha ya kasance kafin ya musulunta yana da shekara 8, kafin ma a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da manzanci. Ya hita da shi da ma'aifiyarsa za su je ziyaran ‘yan uwansu a wani ƙauye. To daga nan ne dama Larabawa sun saba lokacin jahiliya, rayuwarsu ya zamanto rayuwar daji ne, mai ƙarfi shi ke zo ko da yaushe yana gallaba akan mai rauni, wanda ya fi ƙarfi shi ke da mulki a wannan lokaci. Tafiyar da suka a wannan ƙauyen kawai sai wata tawaga daga Laraba suka zo, masu yaƙi suka zo suka kawo musu farmaki a wannan ƙauyen da suka tafi, suka kashe na kashewa, suka kama na kamawa. Daga cikin wa'anda suka kama akwai wannan yaro mai shekara 8 a wannan lokacin, shine sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Zaidu dan Haritha. Da suka kama shi sai suka zo da shi a kasuwan, daga cikin kasuwannin garin Makka, suka sayar da wannan yaron ga wani mai dukiya. Wannan mutum shine Hakim bin Hizam ibn Khuwailid. Hakim bin Hizam bin Khuwailid ya kasance ɗan uwa ne daga Khadija, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance ‘yar uwar baban shi wanda ya zamanto Hizam. Hizam innar ɗan uwar Khadija ne. To ya zamanto shi ya sayi wannan yaron da kuma wasu yara da yawa ya saye su a wannan kasuwan bayi. To da ya zo a garin Makka don ya faranta ma ‘yar uwar baban shi rai, sai ya ce mata ta zaɓa daga cikin wa'annan bayin da ya sayo da ya kawo, ta zaɓi ɗaya daga cikinsu. To kula da ɗabi'u na Zaid ibn al-Harisa da natsuwarsa da alamun hazaƙa da ke ga wannan yaro a wannan lokacin, sai ta zaɓi Zaid ibn al-Harisa. Haka ya kasance a wurin Khadija yana mata hidima har sai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Khadija. Bayan ya auri Khadija, ita kuma Khadija sai ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar wannan bawa wanda sunan shi Zaid ibn al-Harisa. Har yanzu ba a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da manzanci ba. Saboda haka Zaid ibn Harisa ya kasance ƙarƙashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi mar hidima. Ma'aifiyarsa wanda abin ya kasance tare da ita ba su samu nasara a kanta ba, ita ta ba su samu suka riƙe ta ba, ta kasance ko da yaushe tana tunanin ɗan nata. Ita bata san cewa ya rasu ko yana da rai, so take ta samu labarin cewa in ma ya rasu hankalinta ya kwanta, ba wai ya kwanta haka bai zamanto ba ta kuma neman sa ko da yaushe, ko ya zamanto ta san ta yana da rai ta je ta neme shi duk inda yake. Haka ake tana yi ta neman labarin shi da ita da ma'aifin Zaid bin Haritha. Har wata shekara da ya zamanto lokacin da Laraba suke zuwa hajji duk shekara, suna zowa hajji, amma hajjin da suke ba irin na musulunci ba, suna zowa hajji su yi ta shirkokinsu da sauransu sannan su koma. A wannan lokacin Wata tawaga daga cikin wannan kabila na Zaid bin Harisa suka zo shekarar nan, suka zo hajji. Da suka zo hajji sai suka haɗu da wannan yaron, suka gane cewa lalle wannan yaron shine ɗan kabilar mu ne wanda ya zamanto ma'aifin nan su suna neman shi. Da suka ga haka suka je suka gaya ma ma'aifin nan su da suka koma gida, suka ce to mu fa mun ga wannan ɗan naku da kuke nema yana can garin Makka, kuma yana ƙarƙashin wani wanda ake kira Muhammad. Wannan mutum kuma yadda dai muka ji labarin shi, muka bincika muka jiya, mutum ne amini, mutum ne ba a taɓa jaraba shi da ƙarya, mutum ne wanda bai ma bai bautan da muke zuwa yi ma shi baya ma yin shi. Duk Qurayshawa suna girmama shi kuma suna kimanta shi. Daga jin haka sai suka ji farin ciki, suka yi sanarwa a ƙabilar su cewa to su ba za su je su nemi wannan yaron nasu. Suka ɗau makudan kuɗi akan cewa za su je su ɗau fansan wannan yaron, tunda sun cewa da wuya Laraba a wannan lokaci ka je ka nemi ɗanka da aka kama a baka shi kyauta, dole sai ka biya ka yi fansan wannan yaron za a baka shi. Saboda haka suka zo garin Makka har suka nemi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin manzo Allah ba a aiko shi da manzanci ba, saura kaɗan a aike shi da manzanci. Sai zamanto suka nemi cewa wannan yaron da suke yake tare da shi wannan ɗansu ne, saboda haka suna son wannan ɗan nasu, ga kuma dukiyar da za su ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan fansan wannan yaron. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu baya buƙatar wannan dukiya, yana son ya ba su abin da ya fi ma zaɓin da su suka bashi. Suka ce miye? Yake za mu ba shi yaron zaɓi, in ma ya bi ku ya tafi tare da ku, ko in yana so ya zamna tare da ni, ni ba zan hana shi ba, in yana so kuma sai ya bi ku ya tafi. Da suka ji haka sai suka ga cewa lalle wannan mutum ɗabi'unsa daban ne, shi bai karɓi kuɗin da muka zo da shi ba da dukiyoyin da muka zo da shi, sannan wai zaɓi ma ya ba yaron namu, in ma ya bi mu ko ya zamna. Sun tabbata a cikin zukatansu kawai yaron nasu zai bi su. Suka ji daɗi wannan zaɓin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Da aka zo wurin Zaid ibn Harith, manzo Allah ya kira shi, ga ma'aifinsa zamne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ka san wa'annan? Yake kware kwa, wannan ma'aifiya ta ce, wannan kuma wane ne, wannan kuma wane ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sun zo ne dan su tafi da kai a gida, saboda haka kana da zabi, idan kana son ka bi su ku tafi tare, idan kana so kuma ka zauna a nan. Zaid ibn Harisa bai tsaya wani shakku ba, bai sa wani tantama ba, nan take sai ke ina, ai ba inda zan je Muhammad, nan dai zan zauna, ba inda zan tafi. Da jin haka da iyayen da suka yi suka yi mamaki, ta ya za ka zaɓi bauta akan ka samu incin kanka kuma akan iyayenka, ka zaɓi wani wanda baka ma san shi ba? Ashe ba san cewa ya ga wani irin mu'amala da kyautatawa da kulawa da lura da soyayya da ƙaunar da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake mar. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji haka daga wurin Zaid, ya ga kuma iyayen nasa kaman ba su ji daɗi haka ba, manzo Allah ya kama hannunsa ya tashi ya je can hilin Ka'aba inda Quraisha suke zama, inda kowa yana wurin. Manzo Allah ya yi sanarwa ya ce to ku saurara, daga yau wannan yaron mai suna Zaid dan Haris ya zamanto ɗana, daga yau ina gadon shi, shi kuma yana gado na. Tun wannan lokacin addini ba a haramta mutum ya zamanto ya yi tabanni, shine ka ɗau wani yaron da ba naka kace daga yau ya zamanto ɗana. Tunda Laraba sun kasance da suna yi haka kafin addini ya hana. Idan ka ga wani ɗa sai ka riƙe shi ka ce ya zama ɗana, daga yau zai gaje ni, ma zan gaje shi. To daga jin haka iyayen sai suka ji daɗi, suka yi murna a wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu, suka koma gida hankalin su kwance. To ashe Zaid ibn Sabit, Zaid ibn al-Haris bai san wanga mutum da ya zaɓa ba, ashe mutum ne wanda nan zuwa gaba zai zamanto annabi da Allah subhanahu wataala zai aiko, kuma wanda zai fitar da mutane daga cikin duhun shirka zuwa ga hasken musulunci. Ba a jima ba kawai sai Allah subhanahu wataala ya aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da manzanci. Zaid ibn Haris ya kasance yana daga cikin farkon matasa wa'anda suka musulunta suka shiga cikin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son Zaid ibn Harisa, har ma ana yi mashi Zaid ibn Harisa laƙabin cewa hibbu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana mafi soyuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana masoyin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka Zaid ibn Harisa ya kasance yana ƙarƙashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yana kasance amini ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kasance komanda ne daga cikin komandodin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tura su wurin sauran yaƙunƙuna da ake yi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara na 8 bayan hijira, bayan ya hijira ya je Madina a shekara na 8, manzo Allah sai ya kasance yana rinka tura wasiƙu zuwa ga mayya-mayyan sarakan Larabawa don kiransu zuwa ga addinin Musulunci. To sai ya tura wani daga cikin wa'anda yake tura don ya je garin Basra ya ba wannan sarkin garin Basra wannan wasiƙa na kiran shi zuwa ga addinin Musulunci. To wannan mutum sarkin Basra, bayan ya karanta wannan wasiƙa na da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura mar, to wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura zuwa gare shi sai aka kashe shi a wannan garin. Tunda ya kasance wannan aibi ne tun lokacin jahiliya, kafin musulunci ya zo ma, wa'anda ake aikawa kamar manzanni don su kai wasiƙa aibi ne a kashe su. To wannan kisan da aka yi ma wannan sahabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗin sa ba. A nan ne ya tara wani runduna, ya haɗa runduna, wanda ya sanya wannan runduna, komanda wannan runduna shine Zaid ibn al-Haritha, dan aje a yaƙi wannan mutanen. Ya sanya komanda shine Zaid ibn Haritha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wasiya cewa idan kuka je wannan yaƙi, Allah ya kaddara cewa Zaid ibn Haris aka kashe shi, to ya zamanto wanda zai ɗauki wannan cutar ya zamanto shine Ja'far bin Abi Talib. Idan kuma Allah ya sa aka kashe Ja'far, to ya zamanto Abdullah bin Rawaha ya zamanto ya ɗauki wannan cutar. Idan ya zamanto shi ma aka kashe shi, to ku yi shawara sakankannan ku ya musulmai, ku sa wanda kuka ga cewa ya dace. Haka suka kama hanya za su je wannan yaƙin na Rumawa, wannan garin za su je wannan yaƙi, har suka zo wani wurin da ake kira Mu'ta. Da suka zo wurin sai wa'ancan dama suka ji labarin su, suna musulmai wannan lokacin mutum 3,000 ne manzon Allah ya haɗa don su je wannan yaƙin. Su kuma da suka taso suka zo mutum 100,000. Daga nan Qurayshawa suka ƙara musu ƙarfi a suka zamanto 200,000. Daga nan suka ba kansu shawara kai wai za su koma ko za su tura manzon Allah yadda wa'an ga adadin su suka yawa. Daga nan kawai suka ci gaba, suka yi imani cewa ba wai adadin su ke yaƙi ba, imanin su da suka yi da Allah shi ne ke yaƙi wa'annan mutane. Haka suka kama hanya suka tafi. A cikin wannan yaƙi a taƙaice aka kashe wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mai suna Zaid ibn al-Haritha. Bayan an kashe shi kuma Ja'far bin Abi Talib ya ɗauki wannan shugabanci, shi ma aka kashe shi. Abdullah bin Rawaha shi ma ya ɗauki wannan shugabanci, aka kashe shi. Sannan suka yi shawara suka sanya wani sahabi shine Khalid ibn Walid ya zamanto shine wannan komanda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗi wannan kisan da aka yi wannan masoyin nashi ba da sauransu. Har lokacin da ya zo ta'aziyya a gidansu ya ga yadda ƴaƴansa suna kuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma zamanto yana kuka dangane da wannan babban rashin da yayi. Har sahabbai suka yi mamaki, ya manzo Allah wani irin abu ne haka? Sai yake wannan kukar da ake yi ma masoyi ne. Wannan takaitaccen tarihi ne na wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Zaid ibn al-Haritha, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu kuma ya ba mu ikon yin koyi da wa'annan sahabai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anan za mu dakata. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi kuma ya ba mu ikon yin koyi da shi. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mu da mu da kowa baki ɗaya. Insha Allah za mu haɗu a cikin wani darasi da kuma wani sahabin da za mu kawo labarin shi insha Allah a cikin darasin mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.